Muhimmancin Madina da muhimmancin abubuwan da suke garin Madina, har ma wani kaulin yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya zo Madina bai ziyarce shi ba ya masa jafa'i. Ka ɗauki wannan, ka ɗauki misali masallacin da muke ciki, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya sallah ɗaya a masallacin, to in wani yana son ya samu adadin irin sallan sai ya yi sallah har ɗaya ɗaya guda 1000 a wani masallaci na daban wanda ba Madina. Sunana kaga dan adam ya Ahmad Inuwa Jahun, kuma ni ne limamin Juma'a na gidan gwamnatin jihar Bauchi. Mu na jiha, in kai addu'a ma shugabanka ya inganta ya salahanta, ɗaya daga cikin magabata ya ce da ya san wata addu'a ɗaya da zai yi a karɓa masa yana da garanti, ya ce addu'a da yi ma shugabansa zai yi shi, saboda in shugaban ya inganta ya san kowa ma ya inganta. Mu matsa da addu'o'i ma shugabanninmu, jagoran mu a jiha mai girma gwamna, mu matsa ma addu'o'i ma jihan kanta da ƙasar mu, sannan kuma da addu'a al'umma musamman wanda za su ta neman addu'a tun kana gida har kana nan da sauransu. Wannan shine ainihin shawarin da zan bayar. Da ba su abin da zai mutum zai yi inda za ka yi adalci shine abin da ya shafi tsari da aka yi ma zuwa wannan aiki, tun daga shugabanni da gwamnati ta sanya, babu kusan duk kowane irin sassa babu irin mutumin da bayi ciki, ma'ana kowane irin ɓangare an saka mutanen da suka dace, manyan mutane har zuwa matakai na ƙasa, wanda sun san abin, sun saba da abin, kuma suna kishin su yi abin, kuma suna gudanar da abubuwan su yadda ya kamata. Wanda wannan shi yasa da aka alhamdulillah kusan kowa a cikin al'adun jihar Bauchi ya sake yana ta abin da ya kawo shi da ƙarfin gwiwa, kula da cewa ya samu goyon baya da kuma ƙarfin gwiwa daga wurin gwamnati ta hanyar jami'an da ta haɗo su da su domin su taimaka musu wurin gudanar da wannan aiki.
Amma hajjata.
Mahajjata, ganin shawari na farko wanda ya kamata a ba su a ko'ina shine dagewa da tsayuwan daka wurin yin aikin haji kamar yadda shari'ar musulunci ya karantar, domin shine babban abin da ya kamata kowane Alhaji ya sa maransa. Dan wani ya kashe kuɗinsa ne tsununin kuɗi, ko da biya ma aka yi, an gaya ma kuɗin da aka kashe, za ka san cewa an yi aiki a kanka. To babban burin ka dama idan ka zo wannan kuɗi da ka saka shine ka ci riban wannan aiki ta hanyar yin aiki karɓaɓɓe, ka samu hajjun mabrur, aikin hajji wanda aka yi dan Allah karɓaɓɓe. Dan Alhaji in ya samu wannan to ya gama cin nasara. Ya zama na cewa abin da ya kawo shi ne ya aikin hajji na farko ya san aikin, alhamdulillah tun a gida an yi bitoci kuma malamai sun biyo suna ta yi. To saboda haka babban damuwan shine ya tsaya ya yi aikin da jikinsa da ƙarfinsa, dama ne ya samu, ba lallai ba ne ya sake samu wannan dama, duk da ana fata a sake samu, amma rai da rayuwa. Saboda haka tunda ka samu dama a cikin miliyoyin ɗaruruwan miliyoyin 'yan Najeriya ka samu kanka a nan ko na duniya ma, to abu na farko da nake jan hankalin mahajjata shine ka yi tsayuwan daka wurin yin aikin haji kamar yadda shari'a ya tsara, daki-daki har zuwa kammalawa, domin ka samu wannan romo da lada da ainihin sakamako wanda baya da sakamakon da ya wuce gidan aljanna. In ka same shi magana duka ya ƙare. Madina rukunnan aikin haji gaba ɗaya wanda dan adam shine aikin hajjinsa a Madina da aka iya ce babu shi, duka aikin haji yana nan a Makka.
To ganin cewar
Amma muhimmancin Madina da muhimmancin abubuwan da suke garin Madina, har ma wani kaulin yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya zo Madina bai ziyarce shi ba ya masa jafa'i. Ka ɗauki wannan, ka ɗauki misali masallacin da muke ciki, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya sallah ɗaya a masallacin, to in wani yana son ya samu adadin irin sallan sai ya yi sallah har ɗaya ɗaya guda 1000 a wani masallaci na daban wanda ba Madina ba. Ai kaga dan adam ya kai matsayin da ya kashe ya biya kuɗi na musamman ma kawai dan ya zo Madina. Muna da abin da ya shafi Uhudu, wanda in mutum ya je dutsen Uhudu, ya je Uhudu zai ga abubuwa na tarihi wanda ake baya aka yi abubuwan da suka faru da kuma shuhada Uhud mutum 50 da tarihin abin da ya faru da su, da dutsen da manzo sallallahu alaihi wasallama ya sanya ayarin maharba ya ce musu kar su sauko, ga dutsen ka hau, ga kuma abin da bayan abin da ya faru da su, ga makabartan su kan, wato abin da shari'ar musulunci yake faɗa yau da gobe. Yanzu gashi ka gan shi zahiri kana cikin wurin, zai ƙara maka ƙarfin gwiwa da kwanciyar hankali. Sa'an nan in ka ɗauki abin da ya shafi masallacin Quba, wanda duk yana nan ne a nan, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya ziyarci wurin yayi sallah raka'a biyu da a bai shi daidai da ladan umra, sallah raka'a biyu kawai. Wanzu ita ne masallaci na farko wanda aka manzo Allah ya fara ginawa a musulunci bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya zo na kwana 4 zuwa 5 ya gina masallacin, ya jagoranci sallan juma'a, sa'an ya dawo ya ƙaraso nan cikin garin Madina. Duk Asabar manzo Allah sai ya ziyarci masallacin. Kaga wannan kaya shiga masallacin da manzo Allah ya fara ginawa Kuma yana ziyarta don duk Asabar. Ya ce in kai sallah raka'a biyu kana da ladan umra, ka shiga ka samu wannan, ba ƙaramin ni'ima ba ne ba. Ga abin da ya shafi makabartar Baqi'a, wanda ita ce makabarta na asali na manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda take kusa, wani makabarta da take kusa da masallacin sama irin Baqi'a, da irin manya-manyan gwaraza da suke wurin irin Sayyidina Usman da wasu daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. So saboda haka muhimmin abin da ɗan adam zai yi a Madina shine abubuwan da abin da banda abin da ya shafi danganci ya shafi masallacin, ziyara. Misali, a cikin masallacin zai samu damar shiga rauda. Manzo Allah ya ce ma baina mimbari wa baiti raudatun min riyadil janna, tsakanin mimbarinsa da gidansa ya ce dausayi ne daga dausayin aljanna. Yau ka shiga wani ɓangare na aljanna tun kana duniya, ba ƙaramin ni'ima ba ne ba. Sa'an nan shi kansa ka ziyarce shi, manzo sallallahu alaihi ya ce in ka ziyarce shi ka masa sallama, Allah zai dawo masa da ransa, ya sanar da shi ga wani dan wani daga wuri kaza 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 ya zo ya maka sallama. Ce manzo Allah da kansa an ta dawo masa da rai ya amsa ma, ba ƙaramin ni'ima ba ne ba. Wannan su ne abubuwan da suke nan a wannan gari na Madina. Kuma al'umma kamar yadda kake gani, ciki da alhazan jihar Bauchi, ba su yi ƙasa a gwiwa ba tun ƙarfe 12 dare zuwa 1 za ga kawai ana fitowa don zuwa masallaci. Da haka wayannan ni'imomi ne masu yawa, kuma su ne abubuwan da yawanci ake buƙata.